الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 15 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe da kuma anguwar Bolari, a kuma kan wannan titi, titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi su manta ba, jiya mun karke zuwa ga ƙarshen Suratul Hadidi, aya ko sura ta 57 idan ka kirgo daga Suratul Fatiha. Yau kuma za mu tahi farkon Suratul Mujadala. Suratul Mujadala ita ce sura ta 58 in ka kirgo tun daga Suratul Fatiha ila akhiri suratin Nasi, ita ce sura ta 58. Ayoyinta guda 22 ne daidai cuf cuf. Sannan kalmomi da aka yi amfani da su, Allah ya amfani da su wajen gina wannan sura, kalmomi ne guda 473. Kalma ɗai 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 guda 473. Sannan haruffan da aka yi amfani da su wajen gina da kuma suranta wannan sura, haruffa guda 1792. Sannan kowace aya daga cikin ayoyin wannan sura, babu ayar da babu sunan Allah a cikinta har zuwa ƙarshe. An gane magana da kyau ko? Har zuwa ƙarshe, duk ayar da ka ɗauka he ka samu ainihin wato sunan Allah a ciki har zuwa ƙarshen sura. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alherin da ke cikin wannan sura Allah ya haɗa ni da shi da ni da ku gabaki ɗaya. Matsaloli da Allah ya ambata da nau'o'in azaba da narko da Allah ya ambata ga kafirai da fasikai da mutanen banza, muna addu'a da ni da ku Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji, ƙaular lati tujadiluka, maganar wannan mata wanda take tattaunawa da kai, wanda take jayayya da kai, wanda take muhawara da kai, duk ana iya fassarawa. Domin kalmar mujadala tana iya ɗaukar ma'anar tattaunawa, tana iya ɗaukar ma'anar jayayya, tana iya ɗaukar ma'anar muhawara. To malamai suka ce ba za a fassara da cewa Allah ya ji maganar matar da take jayayya da kai ba. Ina fata an fahimta. Domin idan aka yi wannan ya nuna kamar akwai wani rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya isa ya jayayya da manzon Allah. Sai dai a iya fassarawa Allah ya ji maganar matan nan da take tattaunawa da kai, ko maganar matan nan da take muhawara da kai, ka faɗa ta faɗa, ka faɗa ta faɗa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ji. Ina fata an gane. Wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah. Allah ya ce wallahu, Allah ya ji, wallahu shi Allah, yasma'u tahawura kuma, kaga muhawara kenan. Allah ya ji tattaunawar ka kai da ita. An gane magana da kyau ko?
Inna Allah, domin Allah, sami'un, mai ji ne, basirun, kuma mai ainihin wato gani ne. Abin da ya faru shine akwai wata mata da ake ce mata Khawlatu binti Tha'alaba. Ina fata an fahimta. Khawlatu binti Tha'alaba. To sai ta samu matsala tsakaninta da mijinta. To shine he ta zo ta kawo kuka gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan wannan matsala. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mata nasiha akan cewa ta ji tsoron Allah, ta zauna da mijinta lafiya. Ita ta faɗa, Annabi ya faɗa, ita ta faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To menene ƙarar da Khawlatu ta kawo gurin manzan Allah? To shine ayar gaba abin da za ta gaya mana kenan.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Na'am.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
Na'am.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Na'am.
ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Na'am.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Na'am.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina yuzahiruna minkum, waɗanda suke yi wa matansu zihari daga cikinku, min nisa'ihim, daga cikin matansu, ma hunna ummahatihim, da ɗai su matansu ba iyayensu ba ne. In ummahatuhum, sani dai iyayensu, illalla'i waladnahum, face waɗannan dai waɗanda suka haife su su ne iyayensu. Wa innahum la yaquluna munkaran, lalle suna faɗar wata muguwar magana, min alqawli, na daga magana, wa zuran, da kuma kiran ƙarya. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, kuma lalle Allah maɗaukakin sarki mai yawan afuwa ne kuma mai gafara ne. Wato ya tabbata a cikin sunan na Ibnu Majah, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da Ibnu Majah a Jannatul Firdausi, daga sahabiya na Aisha ummul mu'minina, Allah ya ƙara mata aminci da yarda, take cewa tabarakallazi wasi'a sam'uhu, alherin Allah da albarkar Allah ta tabbata gare shi, shi Allah ɗin wanda jinsa ya yalwaci kulla shay'in, duk wani abu. Allah jinsa ya yalwaci komai, yana jin komai, yana kuma ganin komai. Inni la asma'u kalama Khawlata binti Tha'laba. Nana Aisha ta ce wallahi ina jin maganganun Khawlatu yar Tha'laba, wa yakhfa alayya ba'dahu, amma wani lokaci iska sai ta ɗauke wata maganar sai ya zama ban ji ta ba. Ina fata an fahimci magana. Ta kawo ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tattaunawa. Wa hiya tashtaki zawjaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta kawo kuka tana ƙarar mijinta a gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa hiya taqulu, tana ce masa ya Rasulallah, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inna zauji, lalle mijina, akala shababi, Ya cinye 'yan matantaka ta, ya cinye budurci na. Ina fata an fahimci magana. Ma'ana tun ina budurwa ya aure ni, nake tare da shi har sanda muka iso wannan lokaci. Wa nathartu lahu batni, na shimfiɗa masa ciki na, ma'ana na cikin na ya zama wato kwanso inda zai dinga ajiye 'ya'yan shi, ma'ana tana nufin na haifa masa 'ya'ya da yawa. Hatta idza kaburat sinni, Khawlatu binti Tha'laba tace har san da shekaruna suka yi yawa, wanqata a waladi, har ma na dawo na daina haihuwa, ‘ya'yana suka kare na daina haihuwa. Thumma zahara minni, sannan kuma yanzu ya zo ya min zihari. An gane maganar da kyau ko? Ta ce Allahumma inni ashku ilaika, ya Allah na kawo karar mijina gurinka, a gaban manzan Allah jama'a. An gane maganar da kyau ko? Ta ce na kawo ƙararsa gurinka ya Allah, a gaban Annabi Muhammadu. Ku kun san wannan matsalan kan ba za a bata ba sai an magance ta da izinin Allah. Mutum ya je gaban Annabi ya ce ya kai ƙaran mutum, ai ka kaɗe wallahi, dole sai aya ta sauka an saukar da hukuncinka wallahi. An gane maganar da kyau ko? Abinda ake kira zihari, malamai suka ce shine tashbihu zaharin bi zaharin, wato kamanta baya da baya. Wannan shine abin da ake nufi da zihari a cikin luga. Amma a shari'a suka ce tashbihu zaharin muhallalin bi zaharin muharramin, wato kamanta bayan da yake halal ne da kuma bayan da yake haramun ne a gurinka. Misali, bayan matarka halal ne, ka shafa, ka taba, ka ji daɗi da shi, ka yi kwanciya aure da ita, ina fata an fahimta. Amma bayan mahaifiyarka haramun ne kai masa wannan, haka ne ko ba haka ba? To a zamanin jahiliya idan mutum matarsa tamar ba daidai ba, yana so ya wulaƙanta ta ko ya ci mutuncinta, sai ya ce mata anti alayya ka zahari ummi, ke bayanki kamar bayan mahaifiyata yake. Wato yana nufin yadda mahaifiyarsa haramun ce a gurinsa, to yanzu ita ma ta zama mai haram. An gane maganar da kyau ko? Ya haramta ta da wannan kalma da ya faɗa, anti alayya ka zahari ummi. To suka ce a zamanin jahiliya idan mutum ya faɗa haka ga matarsa, yana nufin ya sake ta, ko kuma yana nufin ya dakatar da saduwa da ita har abadan abidin, tunda su a zamanin su babu maganar saki, kawai rayuwa ake yi ta jahilci. Ina fata an fahimci magana. To har abin ya shigo cikin musulunci, shi wannan bawan Allah ainihin wato a Thauban ibni Maza ibn Auf, wanda za mu zo mu faɗi sunan shi na cikakken sunan shi, shi ma sai yi wa matarsa zihari irin wannan da ake yi a zamanin jahiliya. Aufu ibn Samit, Aufu ibn Samit, ina fata an fahimci magana. To da ya mata wannan ziharin, sai ita kuma ta ɗauko ƙara ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu bari mu ji daga Imamu Ahmad ibn Hanbal. Yanzu mun ji wannan hadisi na Aisha, gajeren hadisi, to amma akwai dogon hadisi daga Imamu dan Ahmad, Allah madaukakin sarki ya ƙara wa Imamu Ahmad daraja a Jannatul Firdausi. Yake cewa Khawlatu ko kuma Huwailatu, dan arwayarsa ya zo da Huwailatu, arwayar Ibnu Majah kuma ya zo Khawlatu, arwayar Imamu Ahmad ya zo Huwailatu bintu Tha'alaba. Ina fata an fahimta. Yace Huwailatu bintu Tha'alaba ta kawo ƙarar mijinta Ausu ibn Samit, Ausu dan Samit, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaulatu ta ce wa manzan Allah, kuntu indahu wa kana shaykan khabiran. Kuntu indahu, na kasance ina tare da wannan mutumin, wa kana shaykhan kabiran, kuma ya kasance mutum ne wato wanda ya manyanta ya tsufa. Ma'ana tun ina budurwa nake zaune tare da shi, amma har girma ya ainihin wato kama shi. Qad sa'a khuluquhu, ɗabi'unsa sun canja, saboda ka san galibi idan mutum yana saurayi ko matashi bai cika yin wasu halaye masu kyau ba, amma daga lokacin da girma ya kama shi, in mafaɗaci ne sai faɗa shi, wallahi in ka tsufa a za ka yi ta rugawa mutane. An gane magana da kyau ko? In mutum ne mai haƙuri kuma, to sai ga haƙurin ya ƙaru. In mutum ne dama mai kyauta, to idan ya tsufa girma kama shi, sai ainihin wato wannan kyautar ta ƙaru.
Ta ce wa kana shaikan kabiran qad sa'a khuluquhu, ɗabi'unsa sun canja, wa zajara, ya dawo yana daka tsawa ga abin da ya kamata ya daka tsawa da abin ma da bai kamata ya dinga daka tsawa ba. Ina fata an fahimta. Fa dakhala alayya yawman, wata rana sai ya shigo gurina, ina fata an gane. Faraja'atuhu fi shay'in, tace sai muka yi musayar yawu tsakanina da shi akan wani abu. Ya faɗi wata magana, na tanka masa, muka yi ta cece ku ce tsakanina da shi. To ka san mai gida mafaɗaci, ya zo da wata matsala, ita kuma ta ce ba haka ba, ko ya zo ta faɗa mar wata magana, suka kaure da faɗa. Fa ghadiba, wannan yasa sai ya fusata. Fa qala, sai ya ce min, anti alayya ka zahari ummi, ke matsayinki kamar matsayin mahaifiyata, bayanki kamar bayan mahaifiyata yake. Ina fata an fahimci magana. Ka zahari ummi. Thumma kharaja, Kaulatu tace ko Huwailatu tace sai ya fita. An gane maganar da kyau ko? Fajalasa fi nadi qaumihi, sai dai zauna a gurin hirarsa da mutanen anguwarsu, irin gurin da ake zama ko kan temple ko waye, kun yi faɗa da uwar gida sai ka fito gurin ka zo ka zauna a fara hira ko ana taɗi. An gane maganar da kyau ko? Ta ce to sai ya fito gurin hira, gurin da jama'arsa suke taruwa ko 'yan kabilar suke taruwa ko waɗanda suke tare da su suke taruwa. An gane maganar da kyau ko? Sa'atan, na ɗan wani lokaci ya zo ya zauna. Thumma dakhala, sannan sai kuma ya taso daga gurin sai ya shigo gurina. Fa idza huwa yuriduni an nafsi, sai gashi yana nema na, yana so ya ainihin wato sadu da ni. An gane maganar da kyau ko? Ma'ana ya mata zihari ɗazu, ya fita ya zauna a gurin hira, hankalinsa ne ya dawo, tunaninsa ne ya dawo. Ka san idan ka yanke hukunci, in ka nutsu kuma wannan abin nan wato kumfa da ke fita da wannan tiriri da ke fitowa in ya lafa, sai kuma ka gane kayi ba daidai ba. A lokacin kuma za ka nemi hanyar gyara. To mai gyaruwa zai gyaru a lokacin, amma abin da ya riga ya ɓaci kuma ya riga ya ɓaci, ka riga ka ɓarkata. Haka ne ko ba haka ba? To fa idza huwa yuriduni an nafsi, Huwailatu bintu Tha'laba tace sai ga Ausu ya dawo yana nema na a karan kanshi. An gane maganar da ke ko? Faqalat, sai tace masa, kalla wallazi nafsu Huwailata biyadihi la takhlus ilayya. Tace na rantse da ran wanda, ko na rantse da wanda ran Huwailatu ke hannunsa, wallahi ba za ka taɓa ni ba. Wa qad qulta ma qulta, bayan ga maganganun da ka faɗa kafin ka sake shigo wannan, ka fita ka ce ni matsayina kamar matsayin mahaifiyarka ne, kuma sannan yanzu ka zo ka ce za ka taɓa ni. Ta ce wallahi tallahi ba za ka taɓa ni ba. Ka ji mata masu imani mana, ba sa bari a saba wa Allah. Yanzu in kai ne ka zo mata tana jinin al'ada, sai ku haɗu da kai, alkhabithatu lil khabithina kenan ko? Sai ga an samu matsala, ita ta amince, ka amince, magana ta ɓaci. Amma ita tunda ta san an faɗi wani abu wanda ya raba auren, ta ce to wallahi tallahi ba za ka taɓa ni ba. Ta ce hatta ya hukumullahu fi ma bainana, har sai Allah da manzansa sun yi hukunci cikin abin da ya faru tsakanina da kai. An gane magana da kyau ko? Qalat Khawlatu, ta ci gaba da bamu labari, ta ce fawasabani, sai ya farmake ni, ma'ana ya kawo min harin buƙata zuwa gare ni. Famtana'atuhu minni, sai na hana shi saduwa da ni ko na hana shi kusanta ta. Fagalabtuhu bima tagalubu bihi almar'atu ash-shaykh al-kabira, tace sai na ci nasara a kansa da irin abin da mace take cin nasara a kan tsohon namiji. To menene suke cin nasara a kansa? Kaga sai a tambaye su a ji ko? Tsohon namiji in ya tsufa, ta ce sai na rinjaye shi, na yi nasara a kansa da irin abin da mace ta ainihin ke cin nasara a kan tsohon namiji. Fa alqaituhu anni, ta ce sai na jefar da shi gefe. Thumma kharajtu ila ba'd jarati, Khuwailatu bintu Tha'laba tace sai na fito zuwa ga sashin makotana. Fasta'thartu thiyabaha, sai na ari tufafi a gurinta. Ma'ana kinayar da take mana shine sun yi kokawa da mijin har ta hankaɗe shi. Ina fata an fahimci magana. Ta fito da gudu ba ma tufafi a jikinta, ta higa jikin gidan makota ta karɓi tufafi ta sa a jikinta. Don Allah ka duba matan zamanin Annabi Muhammadu.
Yadda suke ƙoƙarin kaucewa sabon Allah da yadda suke ƙoƙarin tare abin da Allah ya haramta ba za a yi shi ba. Ina fata an fahimci magana. Ta ce sai na shiga shashin wasu daga cikin dangina, ta ce sai na ce su bani aran tufafi, suka bani aran tufafi, na sanya a ainihin wato jikina. An gane ko? Ta ce hatta ji'tu ila Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta ce har na zo dai gurin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa zakartu lahu ma laqitu min su'i khuluqihi, na gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama abin da na gamu da shi na ainihin wato mijina, na nuna nan ɗabi'unsa da kuma irin yadda yake da faɗa da masifa da tashin hankali. Faja'altu ashku ilaihi sallallahu alaihi wa sallama, na dinga yi wa manzon Allah kuka, ina gaya masa abubuwan da suka faru. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi da ya ji waɗannan maganganu sai ya ce, ya Huwailatu, ya ke Khawlatu, Ibnu ammiki, ki lizimci ɗan ɗan uwanki, ittaqillaha fihi, ki ji tsoron Allah tattare da rayuwa da shi. Ma'ana idan mace ta kawo ƙara, ta kawo kuka, ta kawo magana, to ba zuga ta za ka yi ba, sai ka yi mata nasiha, ka nuna mata ta ji tsoron Allah, ta riƙe mijinta da mutunci. Ina fata an gane. Ya Huwailatu, ya ke Huwailatu, Ibnu ammiki ko ibna ammiki, ɗan ɗan uwanki. Sai wannan kuma ya sake nuna cewa kamar akwai wata dangantakar jini ma tsakaninsu, kamar an yi aure ne tsakanin ɗan baffa da ɗan baffa, yar baffa da ɗan baffa, ko ɗan kawu da yar baffa. Ina fata an gane. Shaykhun kabirun, mutum ne wanda ya tsufa, ittaqillaha fihi, ki ji tsoron Allah wajen riƙe shi da mutunci. Ita tana faɗa, annabi yana faɗa. Qalat, tace, fa wallahi, na rantse da Allah, ma barihitu, ban bar wannan guri na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, hatta nazala fiyal Qur'an, har sanda Alqur'ani ya ainihin wato sauko akan wannan mas'ala da na zo da ita. Fatagasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma kana ya tagashahu, sai irin abin da yake lulluɓe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na idan ana masa wahayi, idan ana manzan Allah wahayi, yakan manta da su waye ma a gabansa, zufa yakan yanko mishi, jikinsa yakan yi nauyi. Ina fata an fahimci magana. Idanunsa su yi jawur saboda ana sauke masa ƙaulan thaqila, magana mai nauyi. Ina fata an fahimta. Wani sahabi ya ce na taɓa tsintar kaina cinyata tana ɗamfarar da cinyar manzan Allah aka fara sauke man wahayi. Ya ce ya rantse da Allah ji yake kamar ƙahin cinyarsa zai dare gida biyu saboda tsabar yadda nauyin wahayin da ake sauke wa manzan Allah. Ta ce kawai sai na lura annabi ya shiga yanayi na ana sauke masa wahayi. Ta ce sai na rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma surriya anhu, ta ce can bayan wani lokaci sai aka yayi wa manzan Allah wannan yanayi na sauke masa wahayi, in ji Khawlatu bintu Sa'ad. Sai karanta mun waɗannan ayoyi tun daga qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir, har zuwa qawluhu walil kafirina azabun alim. An gane magana da kyau ko? Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato a karanta mun waɗannan ayoyi. To sai manzon Allah da ya karanta wannan ayoyi sai ya ce mata murihi falyu'tiq raqaba, ki je ki mijinkin nan da ya miki zihari ya ce ke kamar mahaifiyarsa ne, kuma daga baya ya zo zai ci gaba da mu'amala da ke, ki je ki ce masa ya yanta ainihin wato baiwa. Na fata an gane. Sai in ya so matsalar shi kenan ta warware daga wannan lokaci. Qalat Huwailatu bintu Tha'laba, tace wallahi tallahi ma lahu min siyamin, ba zai iya abin nan ma laysa indahu ma yu'tiqu, ba zai iya ainihin wato yanta baiwa ba, ma shi da kuɗi ba shi da baiwar ma da zai yanta. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa to ki je ki ce masa falyusim shaharaini mutatabi'aini, to ya je ya azumi na wata 2 a jere, kwana 58 ko kuma kwana 60. Ina fata an fahimci magana. Ya je ya azumin wata 2 a jere. An gane maganar da kyau ko? Qalat Huwailatu, sai Huwailatu ta ce masa shaykhun kabirun, Dattijo ne fa ya manzan Allah, ka san shi, malahu min siyamin, ba zai iya azumi ba, ba zai iya azumi ba, ƙarfinsa ba zai iya azumin kwana 60 a jere ba. Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mata, to ki je ki ce masa ainihin wato ya ciyar, fal yut'im 60 miskinan, to ya ciyar da mutane guda nawa? Guda 60. An gane maganar da ke ko? Ya ciyar da miskinai guda 60. Kala, sai ta ce, wallahi ma lahu min shay'in, ba shi da wani abu. A'a, ya samo ainihin wato wuskan min tamrin, ya nemo wato wusuki na dabino, wato sa'i 60 kenan, ya ciyar da miskinai guda 60, kowane mutum ɗaya a bashi sa'i ɗaya, shine wasqan min tamrin ko wusqan min tamrin. Na fata an gane. Qalat Khawlatu bintu Tha'laba, tace, wallahi ma za ka indahu, na rantse da Allah annabi ba shi da dabinon da zai ciyar da miskinai guda 60. Babu yan tabaiwa, ba hali, babu halin yin azumi, ba ƙarfi. Sannan wuski guda ɗaya na dabino ma ba shi da shi, shine sa'i 60 jama'a, ko ka ce kwano 60 yadda mutane za su fi ganewa da wuri. Ba shi da wannan ma da zai. To amma kusan cewa matsala in ta zo gaban Annabi Muhammadu, wallahi tallahi sai an magance ta. Wal udhru inda rasulillahi maqbul. Uzuri in dai zo gaban manzon Allah to sunansa gawa, an gama da shi. An gane maganar da kyau ko? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mata, inna fa inna sanu'inuhu bi araqin min tamrin, to mu za mu taimaka masa da sukumi guda ɗaya na dabino, wato sa'i 30. To bari ku ji mata mai kamar da maza. Faƙalar Huwailatu, sai Huwailatu ta ce, wa inni sa'u'inuhu bi araqin akhara. Ta ce, to ni ma dama na yi asusu, ina da ainihin wato husufi guda ɗaya na dabino wanda ya kai sa'i 30, zan bashi sai mu haɗa da naka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, qad asafti wa ahsanti, abin da kika yayi daidai kuma kin kyauta. Fatasaddiqi an zaujiki, karɓi nawa ki je ki haɗa da naki, ki wa mijinki wannan sadaka ta kafara, shikenan daga yanzu ya dawo halal ɗinki, kin dawo halal ɗin shi. Jama'a, kuna jin wannan magana da kyau ko? So wannan shine kissar abin da ya faru na Huwailatu bintu Tha'alaba da kuma Ausu bin Samit. Wato Huwaila yar Sa'alaba da Ausu dan Samit, cewa ga abin da ya faru, ya mata zihari, sannan sai ta kawo ƙara gurin Annabi. Bayan ya mata ziharin kuma ya neme ta a take a lokacin, sace wallahi ba zai yiwu ba. Wato akwai darussa masu ɗimbin yawa a cikin wannan kissar jama'a. Daga ciki mun fahimci cewa na farko dai Allah cikin hikimarsa akwai abubuwan da da a jahiliya suna aiki, amma kuma a musulunci da Allah ya zo sai ya rugurguza su gabaki ɗaya. Wasu abubuwan aka mai da su na addini na Allah, kamar misali dawafi a Ka'aba, ana yin sa a jahiliya. Da Allah ya zo bai rusa shi ba, sai ya ce a yi ci gaba da yi, amma a daina yi tsirara, a daina ambaton sunayen wasu gumaka, a daina kaza, a daina kaza, a dinga ambaton wane ne? Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga abu ne wanda a zamanin jahiliya akwai shi, amma da musulunci ya zo sai ya mai da shi nashi. To akwai wannan a musulunci. Haka wannan kissa ta Khawlatu, da a jahiliya idan mutum ya ce wa matarsa anti alayya ka zahari ummi, ke a gurina kamar mahaifiyata ne, shikenan ta saku, ko kuma ba shi ba saduwa da ita har abada. Sai musulunci ya ce a'a, idan haka ta faru kuma mutum ya ji yayi kuskure yana so ya dawo da matarsa, to ga ɗayan uku: ko dai ya yanta baiwa, ina fata an fahimta, ko ya ciyar da miskinai guda nawa abin nan, ko ya azumi guda nawa? 60, ko kuma ya ciyar da miskinai 60, sa'i 60 na dabino. To wannan ya rage, kamar yadda malamai suka ce, malamai sai su auna su ga me ya kamata ka fitar da hi ka ciyar, ba dabinon ba, ko masara ko shinkafa ko wani a makamancin haka, sai ka ciyar da hi a matsayin kafara. Amma dai lalle wannan za ka yi. Sannan malamai suka ce babin zihari yana da faɗi. Ku yi haƙuri, babin fikihu aka shiga kuma dole mu ɗan taɓa ko, tunda mu ɗalibai ne. Suka ce idan mutum ya ce wa matarsa anti alayya ka zahari ummi, ke kamar mahaifiyata kike, wannan kai tsaye ta haramta gare shi, sai an bi waɗannan matakai guda uku sannan ta dawo. To amma idan mutum ya kwatanta matarsa da wata mata wadda take muharramarsa ne al-tahrimul abadi, misali Kamar ka ce mata anti alayya ka zahari ukhti, anti alayya ka zahari amati, anti alayya ka zahari khalati. Ke kamar kanwata kike uwa ɗaya uba ɗaya. Ai kanwar kama haramun ne ka aure ta aiko. Ke kamar wato ya kumbo na kike, kanwar mahaifiya kenan ko? Ke kamar ya fendo na kike ko kanwar mama. Ina fata an fahimta. Kaga ita ma su waɗannan duka haramun ne ka aure su. To shin menene hukuncin wannan ziharin? Kaga dai ba da mahaifiyarka ka kwatanta su ba, ka kwatanta ta ba. To amma ka har kwatanta ta da wasu mata wanda akwai at-tahrimul abadi a tsakaninka da su, har abada babu halin da za a higa ka dawo ka aure su. Ina fata an gane. To menene hukuncin wannan? To shine malamai su ma suka ce wannan shi ma hukuncin sa hukuncin zihari ne. Ɗaya yake daga cewa matarka anti alayya ka zahari ummi. Ina fata an fahimci magana. Ɗaya yake, ba su da wani bambanci. In ka kuskura kai wannan akan wata daga cikin nau'ukan matan da kamar yadda mahaifiyarka take haramun akan ka har abada, su ma suke haramun ne akan ka har abada, to shikenan nan ma ya zama zihari. Sai an da an bi wannan matakan kafin ta dawo halal ɗinka. Ina fata an gane. To wannan kenan na farko. Abu na biyu suka ce idan kuma ka zo kai wa matarka zihari da matan da wato haramun ne a kanka, amma haramun ɗin ghairul abadi, ba na har abada ba ne. Misali, ƙanwar matarka ai haramun ce a kanka ai ko? Amma kuma tana halatta gare ka idan matarka ta mutu ko in ka saki matarka. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ce anti alayya ka zahari ukhtuki, ke kamar ƙanwarki ce ni a gurina. Ma'ana bayanki haramun ne kamar yadda bayan ƙanwarki ya haramta a gurina yanzu. To me hukuncin wannan ziharin shi ma? To shine nan malamai sai suka yi saɓani, wasu suka ce zihari ne, wasu suka ce a'a ba zihari ba ne. Tunda ai matar da ka kwatanta ta da ita akwai yiwuwar ta iya zama halal ɗinka zuwa gaba. Haka ne ko ba haka ba? To amma magana mafi inganci nan ma malamai sun tabbatar da shi a matsayin zihari, domin wannan wasa ne da shari'ar Allah. An gane maganar da kyau ko? Wasu suka ce a'a talak ne ba zihari ba, suka ce zihari ne ba talak ba. An gane? Matsala ta uku, shin idan matsala ta zihari ta shiga tsakaninka da matarka, shin wannan matsala tana bayuwa da yanzu saki ɗaya ya tafi saura biyu? Idan saki biyu ne yanzu saura na uku sai kai mata har yanzu hatta tankiha zaujan ghairahu, ko kuma a'a wannan yana bayuwa zuwa ga cewa wani matsala ce ta faru amma yanzu ta dawo ta halatta gare ka, har yanzu kana nan a matsayin wannan saki na uku bai rushe ba. Ban gane ko kun fahimci tambayar ba. Misali, ka taɓa sakin matarka saki ɗaya, sai kuma ka zo kai mata zihari, yanzu za a ce ka mata saki na biyu ko kuma har yanzu guda ɗaya ne? Ko kuma ka taɓa sakin matarka saki biyu, sannan yanzu sai ka zo kai mata zihari, shin wannan sakin na uku ne ko kuma sakin har yanzu guda biyu ne? Ban gane ko kun fahimta ba. To malamai nan ma sun saba, wasu suka ce ba saki ba ne, zihari ne, amma yana ɗauke da hukuncin saki, don haka hatta tanki hazaujan ghairahu. Kuma wannan ita ce magana mafi inganci cikin maganganun da malamai suka yi. In dai kana da saki guda biyu tsakaninka da matarka, daga baya kuma ka zo kai mata zihari ka kwatanta ta da mahaifiyarka, to shikenan yanzu ta tafi kenan har abada, hatta tanki hazaujan ghairahu, kai mata saki na uku kenan. Mas'ala ta huɗu da suke kawowa, suka ce mutumin da ya zihari wa matarsa ko da mahaifiyarsa ko da kanwar mahaifiyarsa ko da kanwar baban shi ko da kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, cikin dai matan da suke haramun ne gare shi a tahrimul abadi, to amma fa shi a zuciyarsa ba yana nufin haramta matar shi kamar yadda mamarsa ta zama haramun ba. Abin da yake nufi, anti alayya ka zahari ummi, wallahi ke ɗin nan kamar mahaifiyata kike wajen kyauta, ke ɗin nan kamar mahaifiyata kike wajen hali mai kyau, ke ɗin nan kamar mahaifiyata kike wajen ɗabi'u masu kyau, dariya, fara'a, kyauta, sadaka, murmushi, ke ɗin nan kin yi kamama da mahaifiyata, yadda mahaifiyata take da dogon hanci haka ke ma kina da shi. Sai zama shi a zuciyarsa haka yake nufi.
Amma kalmar ta fito da ma'anar zihari, wanda duk ya ji ta zai ɗauka zihari ne. Shin wannan zihari ne ko ba zihari ba ne? Yanzu kan ba zan ba ku amsa ba, ko za ku ba da amsa? Eh, na ba zihari ba ne. Niyyar da kai, innamal a'malu bin niyyati. Mala Yakubu Mai Kano ya ce niyyar da kai ne. Eh, akwai wani tana ba zihari ba ne. Kai ma kana tare da Malam Yakubu. Kai fa, waye ne ce zihari ne? Yawwa, ba a wasa da siki, don haka zihari ne. To, magana mafi inganci, malamai suka ce in dai kai abin da kake nufi shine kana kamanta ta da kyautar mahaifiyarka da siffar mahaifiyarka da kyawun halin mahaifiyarka, ba zihari ba ne. Domin al'ibasu da labil alfazi, malamai suka ce akwai ƙa'ida, ana lura da ainihin wato abin da mutum ya yi nufi, ba abin da ya furta da bakin shi ba. Kun gane maganar da kyau ko? Wannan ka'ida ce usuliyya fiqhiyya, malaman fiqh sun santa. Ana lura ne da abin da ka kudirce a ranka, ba abin da ka faɗa a bakinka ba. Amma duk mutumin da ya zihari kamar yadda muka ambata ɗin can, an gane maganar da kyau ko? To shikenan, wannan ya zama matarsa ta zama to haramun akan shi, sai an bi waɗannan matakai guda uku kafin ta dawo halal zuwa gare shi. To, da Allah maɗaukakin sarki ya tahi he ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim, waɗanda suke wa matansu zihari daga cikin ku. Malamai suka ce wannan ana magana ne da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai yasa ya ce minkum lokacin da ainihin wato Qur'anin ke sauka akan kansu. To amma da Allah ya zo zai game duk duniya gaba ɗaya, a can aya ta gaba sai ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim. Kaga nan ba a ce minkum ba, kaga ya nuna kowa da kowa ta shafe shi. Malam, uslubin Qur'ani kenan malam, sai ka kasa kunne ka nutsu da kyau sai ka gane ina Qur'ani ya dosa. An gane magana da kyau ko? Da haka waɗanda suke yi wa matansu zihari daga cikinku, Allah ya ce to ku sani su ba iyayensu ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, iyayensu su ne waɗanda suka haife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Malamai suka ce an gano zihari haramun ne da wannan kalmar da Ubangiji ya faɗa cewa wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, suna faɗin ƙarya ne daga cikin maganganu, kuma suna ainihin wato faɗin abin da yake abin ki. Wa inna Allaha la afuwun, amma fa Allah mai afuwa ne, zai yafe musu matan su dawo su halatta gare su. Gafurun, kuma mai gafara ne, zai yafa laifin da aka yi na kasassabar da aka aikata na cewa anti alayya ka zahari ummi. Allah ya ce zan yafe wannan, ba matsala, zan gafarta. Sai Allah ya kawo hukuncin abin da za a yi. Sai Allah ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wanda suke yi wa matansu zihari, thumma ya'uduna lima qalu, sannan suna so su dawo daga rakiyar abin da suka faɗa. Mutum ne ya faɗi haka, ya san in ya faɗa haka matar ta haramta gare shi. Bayan da ya faɗa kuma sai ya zama yana so ya dawo zuwa ga matar, ta dawo cikin halattattun matan shi. To me zai yi? Sai Allah ya ce fata hariru raqabatin min qabli an yatamassa, to zai yanta baiwa kafin su samu saduwa tsakaninsu da matar. Na fata an gane. To anan ne sai malamai suka ce a nan tunda Allah ya ce fata hariru raqaba sai yayi shiru, bai ce mu'mina ba, kamar yadda haddin mai menene mai kisan kai ya zo a cikin Suratul Nisa. Shi kaga an faɗi cewa raqabatin mu'mina, zai ainihin wato yanta baiwa. Malam Abdulkadir, bismillah. Zai yanta baiwa wacce kuma aka ce menene? Mumina. Haka ne ko ba haka ba? To amma a nan sai aka ce fatahariru raqabatin, ba a ce mu'minatin ba. To a nan hissa malamai suka ce ya ga dama ya yanta baiwa ko da ba musulma ba, ko da kafira ce. An gane magana da kyau ko? Wasu ko malamai suka ce a'a, za a yi ilhaƙin wannan magana sai a kaddara mu'mina din, kamar yadda galibi Allah idan ya zo yana magana akan yanta baiwa zaka je yana faɗin mu'mina, raqabatin mu'mina. Suka ce to za a yi ilhaƙin wannan akan wannan, dan haka baiwar sai mu'mina. Ina fata an gane. Zalikum tu'azuna bihi, Allah madaukakin sarki yace wannan shine ake muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah mai bada labari ne akan komai. Allah shine gwani na gwanaye wajen sanin shigarku da fitarku, dukka sai ya baku labari wallahi tallahi akan abin da kuka aikata. Sai Allah ya sake cewa faman lam yajid, wanda bai samu baiwar da zai yanta ba a matsayin kafara, Ko fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, to shi kuma zai yi azumi guda biyu masu bibiyar juna, babu fashi, in ka ɗauka sai ka dire. Allahumma illa idan rashin lafiya ta kama mutum, ko sai ya zama ba zai iya ci gaba da azumin ba, zai galabaita ko zai wahala ko ma ya rasa ransa, to anan suka ce ya halatta ya ajiye har sai lokacin da ya samu sauƙi, sai ya zo ya ɗora. Wasu malamai suka ce ya sake sabo, wasu malamai kuma suka ce a ɗorawa zai a inda zai tsaya, amma magana mafi inganci shine ɗorawa zai a inda zai ya tsaya kawai, saboda ai ba ganganci yayi ba. Yanzu idan Ramadana ya zo ya kama, sai rashin lafiya ta sa ka sha azumi, in ka tashi rama daga farko za ka fara ko ɗorawa za ka yi? Ɗorawa za ka yi. Idan ana maganar farlanci, da azumin Ramadana da azumin kafara, wanne ya fi ƙarfin farlanci? Azumin Ramadana, domin shi azumin Ramadana ba shi da substitute, ba shi da wani abu da za ka yi shi in ba azumin ba. Ina fata an gane. Sai fa idan abin duk ya ƙure ne gaba ɗaya, sannan sai ka ji an ce ka ciyar ko ka yi kaza ko ka yi kaza ko ka yi kaza. To don haka suka ce in dai Ramadana zai zama ɗorawa za a yi, to ba dalilin da zai sa a ce ka sake sabo a azumin kafara, sai dai fa idan ganganci kai haka kawai da gangan kasha ba tare da wani abu ba, to wasu malamai suka ce ya ruhe, sai ka sake sabo, ha kai ka jawo kanka. Ina fata an gane. Allah sai sake cewa fa man lam yastati, wanda bai samu damar yin azumi guda 60 ba a jere, fa it'amu 60 miskinan, to zai ciyar da miskinai guda 60. Shine abin da muka faɗa ɗazu cewa Khawlatu bintu Tha'laba da ta kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace ya yanta baiwa, tace ba shi da baiwa. Yace ya yi azumi guda 60, tace ki tsufansa ya kai tsufa, ba zai iya ba. Yace to ya ciyar da miskinai was'an min tamrin, wato wasaki guda na dabino, wanda shine sa'i 30, ina fata an gane, abin nan 60, sorry, sa'i 60. Sai ta ce shi ma ba shi da hali. Annabi ya ce wa inna sanu'inuhu bi araqin min tamrin, zan ba shi gudunmawar sa'i 30. Sai ta ce wa ana sa'u'inuhu bi sa'in min tamrin, bi araqin min tamrin akhara, ni ma zan bashi wus'i ko kuma sa'i ainihin wato 30, sai a hada 60 sai a ciyar. To shi ma haka zai zo ya ciyar, ko kuma dai kamar yadda ainihin wato malamai suka a yanka masa da abin da zai ciyar na adadin abincin da ake ci a wannan zamani. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce zalika, wannan hukuncin mun gaya muku ne, litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku yi imani da Allah da manzansa. Wa tilka hududullahi, wannan su ne dokokin Allah. Walil kafirina azabun alim, a kafirai azaba mai raɗi ta tabbata gare su. To sai malamai suka ce, shin kana da zaɓi kowanne guda ɗaya a cikin wannan ka ɗauka ka zaɓa kawai? Misali, ka yi zihari da matarka, sai ka ce kai ba za ka yanta baiwa ba, kawai azumi za ka yi. Kana da damar wannan zaɓin? Ko kuma kai ba za ka yi azumin ba ma, kai za ka ciyar da miskinai ne. Kana da wannan zaɓin? Malamai suka ce maganar gaskiya, yadda ayoyin nan suka zo a jere, cewa ka yanta baiwa, in ba ka da hali ka ainihin wato ya azumi guda 60, in ba za ka iya ba ka ciyar da miskinai 60. Suka ce to wannan yadda ya zo a jere a jere ɗin nan, to haka za ka biyo shi a jere. Inda baiwa, to ita ya kamata ka yanta. To yanzu babu bayi, to ya za a yi kenan? Alaran ma ya za a yi? Sai a je na biyu, tun da ba bayi, ba wani abu da za a yanta, eh, sai azumi kawai aka rama kalla. To sai a tafi zuwa azumi. To sai kuma ya zama ba za ka iya azumin ba, sai ka ciyar. Ka san tun da talakawa sun yi yawa, dala ta tashi, yanzu sayarwar ma ta fi akan sauran, ko? Ina fata an fahimta. To maganar gaskiya dai ita ne yawanci ciyarwar aka fiye yi, amma dai malamai suka ce sai an bi jeren giyar gaba ɗaya a jere. Idan aka zo ba a iya wannan ba, wancan ba zai yi ba, sannan sai a yi na ƙarshen. Ina fata an gane. To sannan na'udu ila ayati marratan ukhra, mu sake dawowa zuwa ga ayoyin nan a karo na biyu, da Allah madaukakin sarki ke cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Allah ya ji maganar wannan da take jayayya da kai, ko take wato misayar yawu da kai, ko take muhawara da kai, wanda muka ce cewa jayayya wannan bai halatta ba a fassara wannan da wannan, saboda kalmar jayayya din bai ta kamata a danganta ta da yinta da annabi da wani ba. Ina fata an gane. To amma kuma ita kalmar mujadala ta zo da ma'anoni har kusan guda uku ko sama da haka ma a Larabci ko a Ƙur'ani. Na farko dai ta zo da wannan ma'anar, shine tattaunawa, wannan ya faɗa, kai ka faɗa, har a samu daidaito ko a samu hukunci ya tabbata. Kaga ai wannan ba jayayya bane.
Ko ni da kai za mu zo mu zauna akan wata matsala muna muhawara akai, ni in kawo abin da na sani, kai ma ka kawo abin da ka sani. Daga ƙarshe dai mu tabbatar da waye ne wanda ya fi girman hujjoji da dalilai akan wannan matsala, kuma sai a rinjaya zuwa ga maganarsa. Wannan babu matsala. To sannan akwai jayayya din kuma da Allah madaukakin sarki yake faɗa, alarma yana cewa wala tujadilu ahlal kitabi.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kar ku yi jayayya na fito na fito din hujjoji da dalilu ga Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, sai ga jayayya da kuka san cewa ita ce mafi kyawu. Na fata an fahimci magana. Ma'ana jayayya da za a fahimci juna, wanda za ku faɗi dalilai su faɗi dalilai, har a zo a gane ma'anar abin da ake so, kuma har su gane addini su dawo su ainihin wato bi abin da ake buƙata su bi. Allah ce in ba irin wannan jayayyar ba kar a yi wannan. Allah ya hana jayayya ya ku jama'a, ya hana musu, jidali, jayayya haramun ne a musulunci in ba da dalili mai ƙarfi ba a zo ana tattaunawa, to bai halatta ba. Wannan ya zo da wannan ma'ana a Ƙur'ani. Sannan jidali ko jayayya ko mujadala ta zo da ma'anar bawa wasu kariya, wato ka zo kana kara wasu akan abin da wala Allah ma ba akan gaskiya suke ba. Da Allah yake faɗa cikin suratul Nisa'i, ha antum haula ijadal
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Allah madaukakin sarki yace shahida ne ko wakila ne? Amman yakunu alaihim shahida ne ko amman yakunu alaihim shahida? Ina jin haka ne. Ina alarammomin, haka ne ko ba haka ba? Yawa. Allah madaukakin sarki yace ha antum haula'i, ku ɗin nan ga kunan, jadaltum anhum yawmal abuna fil hayatid dunya, kuna jayayya dan kare su a nan rayuwar duniya. Wannan ana magana da waɗanda suke ƙoƙarin kare wasu azzalumai ko wasu mugaye ko wasu marasa gaskiya, ka je kana ba su kariya ko a magana ko a tattaunawa ko a kotu ko a gaban alkali ko a gurin tattaunawa ko a gurin musu, kai ka tsaya dole sai ka ba su kariya. Allah ya ce ku ɗin nan ga kunan, ku kuke ba wa mugaye da azzalumai kariya a nan rayuwar duniya. Sai Allah ya ce faman yujadilu, waye ne zai kare su ranar tashin alkiyama a gaban Allah? An gane maganar da ke ku? Amman yakunu alaihim shahida, ko kuma wa zai zama musu shaida a gaban Allah a gobe kiyama? Wakila ne ko? To Allah rama kafi ne gaskiya. Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma wa zai zama wakilin su a gobe kiyama? Ina fata an fahimci magana. Kaga wannan mujadalar ita ma ta zo da ma'anar menene? Ba da kariya da ba da tsaro da tarewa wasu abin da zai iya safar su na hukunci idan gaskiya ta bayyana cewa ba su kyauta ba ko kuma ba su yi adalci ba. Ina fata an gane. To duk wannan maganar jayayya guda biyu da muka ambata, mujadala da ahlul kitab da kuma mujadala wajen kare makaryata da azzalumai, to ba ita ce Khawlatu bintu Sa'alaba ta da manzon Allah ba. Abin da ya sa muka kawo wannan, akwai wanda suke ɗaukar wannan kissar suna cewa wai ai gashi nan kuna cewa wata mata ta zo tana jayayya da annabi, tana musu da annabi, har kuna kwatanta annabi da musu. To kaga ba su karanta Qur'ani ba, ba su san yaya kashe-kashen mujadala da tattaunawa yake a cikin Alƙur'ani ba. Da sun sani da ba za su iya faɗin wannan maganar ba. Kuma abin da zai ƙara burge ka, a farkon ayar da Allah ya tashi fassara ma'anar mujadalar sai ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin muhawararku. Dan Allah, muhawara daban take da mujadala ko ba daban take ba? Daban take. Muhawara shine tattaunawa. Mu zo mu tattauna akan wata matsala, na kawo kuka ga matsaloli na ga kaza, Kamun tambayoyi na bada amsa, na ma tambayoyi ka bani amsa, har mu zawo mu gane ina muka dosa. Shi yasa Allah sai rufe ayar da cewa wallahu, bai ce wallahu yasma'u mujaladatukumma ba. Allah yana jin mujadala da jayayyar da kuke, sai ce muhawarar da kuke yi. Ina fata an gane. Inna Allah sami'un basir, lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma mai gani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa mana wannan. To yan uwa, akwai wasu yan abubuwa da na so mu ƙara kawowa ƙarƙashin wannan ayoyi, to amma dole za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Mun tashi kawai za mu tashi a ja na gaba. Muna masu addu'a na farko, Alarama Allah ya bashi lafiya. Alarama bai dan ji daɗi ba jama'a, ya dan samu matsala na mura, muryarsa ba ta fita. To sai mun nemi kaza queen da zakarazin da kuma kan akuya tattasilin insha Allah. Kan akuya tattasilin ne ko tattasilin ne, to za mu nema mu ba alarama don ya warware. Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi.